أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku, ko mu ce saduwa da ku a wannan fili namu mai albarka na Hasken Rayuwa. Shiri ne wanda yake zuwa muku a irin wannan rana kuma a irin wannan lokaci daga wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah a cikin wannan fili namu mai albarka kamar yadda kuka saba. To alhamdulillah, babban bakon namu wanda yake shayar da mu, yake ilimantar da mu, yake karantar da mu a cikin wannan fili, watan Ashek Abdulrahman Adam, cikin ikon Allah subhanahu wata'ala da sahalewarsa yanzu haka muna tare da shi a cikin filin namu. A karan kalla muna yi muku barka da zuwa.
Wa alaikum salam, Malam Yahya.
To sannan dai, ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To alhamdulillah. Jama'a masu kallon masu girma da daraja, a zaman namu wanda yaka gabata, malam ya fara mana magana akan matsalan bambanci tsakanin isti'imali na lafazi akan ma'ana, wanda mun fara ita wannan matsala ɗin kenan, sai ya zanto cewa lokaci ya mana halinsa. Idan dai kun kasance kuna tare da mu, ko na ce masu bibiyan mu a wannan fili namu mai albarka, to insha Allah sai a gyara zama tare da buɗe kunnuwa domin ci gaba da sauraron shi wannan bambanci da malam ya fara ambata mana insha Allah. Don haka muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu daga yanzu har zuwa lokacin da za mu karkare shi shirin insha Allah. To akramakallah, za mu iya dawowa zuwa gare ku mu ce domin ku ci gaba mana da wannan bayani na bambanci din, saboda al'amuran ko na ce su ƙara fito ma masu kallon mu fili sosai wanda kowa zai fahimta insha Allah. Muna fatan su malam za su fara. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Yahya, har yanzu muna cikin mabahith na dalili na shari'a, amma na lafazi.
Na lafazi, na'am.
Wanda idan ba mu manta ba muna cikin nukuta ta uku, afwan, ta huɗu a cikin shi wannan maudu'i din, wanda ta farko ita ce abin da ya shafi dalala, wanda malam ya yi mana bayanin ta, ya nuna mana da ta hanya biyu take haƙaƙuwa, shine ta samar da iqtirani tsakanin lafazi da ma'ana, da yadda zai kasance in aka ambaci lafazi kuma za a yi mai sauraro zai yi tasawurin ma'anar wadda ya kasance ta dalilin lafazi zuwa ga zihininsa. Zai sawwara ma'ana ɗin bi ma'ana a cikin zihininsa da wayannan ƙaidoji ɗin guda biyu. Shi sai ya kasance ma'anar dalala ta fito fili. Sai kuma ya zo ya bayyana mana yadda aka samar da alaƙa, ita ce nukuta ta biyu kenan, yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, wanda a taƙaice ba ta hanyar sababiyya zatiya ba ce ko kuma wada'iyya itibariya ba ce, bal ta hanyar iqtiran ce, wanda ita ce nukuta ta biyu wadda take da nukat guda uku. Sai kuma yadda ya kasance an haƙaƙar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, wanda shi ma ya mana bayani shine ta hanyar alwada'u, wanda shi wannan hanyar wada'u ɗin nan ya bambanta mana shi ma akwai hanya guda biyu, zai iya kasancewa dai ko da wada'u ta'yini ko kuma da wada'u ta'ayyuni. Wanda wayannan su ne nukat guda uku da suka gabata, wanda muna cikin nukuta ta huɗu, wanda ita ce ta abin da ya shafi al-isti'mal. Wanda shi isti'mal baya zuwa sai baki ɗaya wa'annan marahil ɗin ko kuma wa'annan nukat ɗin guda uku sun gabata. Wanda malam a wancan zama ɗin ya mana ya ƙara bayyana mana ta'arifin shi wannan isti'mal ɗin, ta yadda zai kasance ana amfani da lafazi ne Da niyyar ya kasance an halatto da ma'anar shi wannan lafazi ɗin a zihinin mai sauraro, ta yadda idan ya kasance an ambaci wannan lafazi ɗin, sai ya kasance mai sauraro ya sawwaro ko ya halatto da ma'anar wannan lafazi ɗin, ko kuma da ma'anar da aka tanadi wannan lafazi ɗin domin ita. Ta yadda malam ya mana bayanin cewar shi kuma lafazi, shi kuma wannan marhala ɗin ta isti'mal ba ta zuwa sai bayan marhala ta wadu'u ta haƙaƙa ko kuma ta gabata, sannan kuma kafin ita marhala ta abin nan alaƙa tsakanin lafazi ita ma ta gabata da ma'ana, sannan kuma kafin ita marhala ta dalala ita ma ta gabata, sannan ya kasance marhala ta isti'mal ta zo. Ya bayyana mana cewar kuma shi ita wannan marhala ɗin ta isti'mal tana da wa'insu mustalahat ko kuma istilahohi guda uku. Shine akwai musta'mal, akwai musta'mal fihi, sannan kuma akwai iradatul istimaliya. Musta'mal shine shi lafazi ɗin da ake amfani da shi, wanda yake in an ambace shi sai ya kasance in mai sauraro ya ji sai ya halatto da ma'anar da ya kasance an tanadi wannan lafazi ɗin domin wannan ma'ana ɗin. Musta'mal fihi shine ita ce ma'anar wadda ya kasance mai sauraro yana halatto da ita a zihininsa ko kuma a kwakwalwarsa ko a tunaninsa a lokacin da ya kasance ya ji ambaton wannan lafazi ɗin da aka tanade shi domin wannan ma'ana ɗin. Iradatul istimaliya shine lokacin da ya kasance shi mai amfani da lafazi domin ya kasance in mai sauraro ya ji ya halatto da wannan ma'ana a cikin zihininsa, to wannan irada ɗin da wannan nufi ɗin da yake da ita daga lokacin da yake ya ambaci lafazi ɗin har lokacin da mai sauraro zai ji wannan lafazi ɗin, har lokacin da zai kasance ya sawwaro ma'anar wannan lafazi ɗin a cikin zihininsa, to wannan irada ɗin ita ce ake kira da menene? Irada al-istimaliya. Wanda a nan gaba malam zai bambance mana ko kuma ya mana fashin baki tare da bayyana mana me ake nufi da irada istimaliya, zuwa kaso nawa ta rabu, sannan kuma daga ina mansha'a ɗinta, daga ina take faruwa, mabda ɗinta daga ina take faruwa, ya ake samar da ita, kuma ya wani irin ma'anoni a cikin wayannan kaso biyu ɗin ya kasance tana ɗauke da su. Wanda kuma ka ita gabaki ɗaya sunanta ma wani irin suna ake bata har ya kasance ɗaya daga cikin ɓangaren ta ya amshi sunan irada istimaliya da kuma irada jiddiya, wanda a nan gaba malam zai kasance ya ambata mana ita ko kuma ya tsaya ya mana fashin baki a kanta. Wanda nukuta ta farko kenan a cikin menene, a cikin nukuta ta huɗu, wanda ya kasance ita ce al-istimal. Amma kamar yadda Malam Yahaya malam ya ambata mana a wancan zama din, mujarradin yanzu ya gaya mana cewar ga ma'anar istimal, ga a marhalar da yake zuwa, shine nukuta ta huɗu, ga yadda ake haƙaƙar da shi, ga ta'arifinsa, ga waɗansu istilahohi da yake ɗauke da shi da ma'anoninsu. Ya ce hakan baya wadatarwa gurin tabbatar da isti'mal, ma'anar isti'mal da kuma abin da ya shafe shi na yadda zai kasance an yi mu'amala da shi ko kuma an yi amfani da shi, ta yadda idan aka yi amfani da lafazi domin ya kasance an shi mai sauraro idan ya ji ya halatto da wannan ma'ana din a cikin zihininsa. Yake cewa hakan baya wadatarwa. Ta yaya? Me malam yake so ya bayyana mana? Yana so ya bayyana mana kaifiyar yadda aka bi ko kuma hanyar da aka bi aka haƙaƙar da ita wannan ma'ana ɗin ta isti'mal, ko kuma a dunkule hanyar da aka bi aka haƙaƙar da dukkanin wannan bayanan da suka shafi isti'mal, ya aka yi aka bi aka haƙaƙar da wannan, wanda hakan shi zai ƙara tabbatar mana da abin da ya kasance malam ya ambata mana na bayanin ma'ana da tafsirin ma'anar da kuma istilahohi da suke cikin ma'anar shi isti'mal ɗin. Ta yadda yake cewa abu na farko da za mu fara duba zuwa gare shi shine bambance tsakanin yadda ake isti'mal ɗin lafazi da ma'ana da wannan ta'abiri ɗin da wani ta'abirin daban. Yawaitar abin nan, yawaitar ta'abirori domin fito da wata ma'ana da malamai suke yi, Malam Yahya, wannan yana sauƙaƙe wa mai karatu ko mai sauraro fahimtar makasudi ko hadafin da malamai suke so su kai gare shi.
Ma'ana maimaita shi a dinga
da wayansu ibarori da wayansu ta'abirori daban-daban. Kaga a nan da farko ya ce mana amfani da lafazi da kuma amfani da ma'ana a cikin nukuta ko a cikin da'ira ta isti'mal to da akwai bambanci. Ko kuma Ita amfani da lafazi domin kaiwa ga ma'ana a lokacin da ya kasance an ambaci lafazi ɗin domin mai sauraro idan ya ji wannan lafazi ɗin ya sawwaro da wannan ma'ana ɗin wadda ya kasance an tanadi wannan lafazi ɗin domin ita, to kowanne yanda ya kasance ake amfani da shi yana da bambanci. Ko kuma da wani ta'abirin, shi wanda ya kasance yana da irada istimaliya, kaga anan guri ɗin tunda ya bayyana mana irada istimaliya, babu buƙatar ya ƙara maimaita mana ita. Ita ce wannan nufi ɗin wanda ya kasance mai ambato yana da ita, domin idan ya ambaci lafazi zai kasance mai sauraro ya ji wannan lafazi ɗin ta yadda zai kasance ya sawwaro ma'anar wannan lafazi ɗin a cikin zihininsa, wanda shine wannan a dunkule ma'anar isti'mal. To sai yake cewa shi wanda yake da irada istimaliya, wanda yake so ya ambaci lafazi ta yadda zai kasance mai sauraro ya ambaci, ya ji wannan lafazi ɗin ta yadda zai sawwaro ma'anar wannan lafazi ɗin a cikin zihininsa, to shi mai wannan irada ɗin yadda yake amfani da lafazi ɗin da yadda yake amfani da ma'ana suna da bambanci. Wanda malam duka a wayannan ta'abirori ɗin guda uku me yake so ya bayyana mana? Yana so ya bayyana mana kaifiya ta yadda ya kasance ake amfani da lafazi da kuma yadda ya kasance ake amfani da ma'ana a wace marhala, a marhala ta isti'mal, wanda hakan zai ƙara bayyanar mana yadda aka haƙaƙar da shi wannan ma'ana ɗin da tafsiri da istilahohi ɗin da suke cikin al-isti'mal. Ta yadda malam ya fara bayani da cewar shi wanda ya kasance yana da irada istimaliya, a farko yana ɗaukar lafazi ne ya yi amfani da shi domin ya kasance masa wata ala ko kuma wata wasiƙa domin ya kai ga hadafinsa. A nan abin tambaya shine, me ya hadafin shi wanda ya kasance yana da irada istimaliya din? Hadafinsa shine ya kasance ya ɗauki ma'ana, ya kasance mai ya ambace ta ta hanyar lafazi, ta yadda zai kasance mai sauraro ya sawwaro wannan ko kuma ya halatto da wannan ma'ana din a cikin zihininsa. Shine hadafinsa. Amma ba zai kai ga wannan hadafi din ba sai ta hanyar menene? Wata ala, sai ta hanyar wata wasiɗa, sai ta hanyar wani abu, wanda wannan abin shine menene? Lafazi. Don haka daga nan zuwa nan guri din zamu fahimci cewar akwai bambanci kenan a lokacin da ya kasance mai irada istimaliya yana amfani da lafazi da ma'ana. Saboda menene? Tun anan guri din bambancin ya bayyana cewar shi mai hadafinsa shine ya kasance ya halatto da ma'ana a cikin zihinin mai sauraro, amma hakan ba zai haƙaƙa ba sai ta hanyar menene? Wata ala, sai ta hanyar wata wasiɗa. Menene wannan wasiɗa din? Ita ce lafazi. Don haka idan har ya kasance haka, wannan shine hadafi, ba za a kai ga hadafi ba sai ta hanyar wasiɗa, zai kasance yanda za a yi amfani da su za su sha bamban. Wannan da nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, sai malam yake so ya nuna mana cewar idan har muka fahimci wannan nukuta din ta farko, to akwai taqdim wanda zai kasance shine lafazi dole sai ya gabata akan ma'ana. Saboda menene? Saboda shi ala ne, wasiɗa ce ta yadda zai kasance ba za a taɓa kaiwa ga hadafi ba wadda shine ma'anar da ake so mai sauraro ya sawwaro a cikin zihininsa sai ta hanyar lafazi. Idan ku har haka ta tabbata kamar yadda ya kasance malam ya ambata mana a nukuta ta farko, to zai kasance dole gurin wannan isti'mal din ko kuma haƙaƙuwar isti'mal ta yadda zai kasance baya haƙaƙuwa sai ta hanyar lafazi da ma'ana, to dole ya kasance an fara gabatar da lafazi akan ma'ana. Wayannan nukat ɗin guda biyu su suke bayyana mana yadda ya kasance wanda yake da irada istimaliya yake amfani da lafazi da ma'ana da kuma bambancin da yake tsakaninsu. Bayan wannan nukuta ta farko kenan, ko kuma marhala ta farko. Marhala ta biyu, sai malam yake cewa dan bisa wannan dalili din, bisa wannan nukuta din, bisa wannan shimfiɗar da malam yayi mana ta bambance yanda mai irada istimaliya yake amfani da lafazi da ma'ana, sai ce malaman usuli suke cewa shi lafazi ana tasawurinsa ne ko kuma ana kallonsa ne da duba na ali. Shi ita kuma ma'ana ana duba, ana kallonta ne da duba na istiklali. Bi ma'ana maza, yana so ya ƙara tabbatar mana da wannan nukat ɗin guda biyu da ya ambata mana a muƙaddima ta yadda ake amfani da lafazi da ma'ana wanda ya kasance mai irada istimaliya yake amfani da su, da cewar Mai irada istimaliya a lokacin da yake son ya ambaci lafazi domin mai sauraro ya tasawurin wannan ma'anar da take da aka tanadi wannan lafazi din domin ita, to yana kallon a lokacin da ya amfani da lafazi din, yana kallon wannan lafazi din ne da lihazi ko kuma da kallo na ali. Ita kuma ma'ana yana mata kallo da lihazi na istiqlali. Me suke nufi da lihazi istiqlali da kuma lihazi na ali? Shine kamar yadda muka ambata kafin mu je ga misalin da malam zai bamu, shine a waɗansu lokuta mafi yawanci, Malam Yahaya, muna isti'mal ko kuma muna amfani da waɗansu abubuwa, amma garad da hadafinmu ba shine a kan kansu ba, domin su isar da mu zuwa ga wani hadafi wanda shine ya harraka mu, ya sa muka motsa, ko shine da'i, shine ya janyo mu zuwa ga amfani ga wannan lafazi din, ta yadda zai kasance, ko kuma zuwa ga amfani ga wannan abun, ta yadda zai kasance ba za mu kai ga wancan hadafi din ba sai ta wannan. Na'am. Wanda malam a wancan zama din mun ambaci kamar abin da ya shafi ɓangaren karatu. Haka ma a rayuwar mu ta yau da kullum za mu ga in muka yi lihazi, muka yi dukka, muka yi tafakkuri sosai, za mu ga waɗansu abubuwa din muna amfani da su ne ba dan su akan kansu ba, sai domin abin da muke so mu kai gare shi ba zai haƙaƙu ba sai ta hanyar su. Kamar idan abin da muka ambaci abin da ya shafi karatu, kamar abin da yake banci na hauza, za ka ga waɗansu durus ɗin da ake karanta su akan kansu, na'am, suna da amfani, amma hadafi da garat ɗin karanta su a wannan marhala ɗin da kuma wannan mahalli ɗin da wannan yanayi ɗin da ake ciki na ɗalibtaka, za ka ga cewa hadafi na asali na asasi wanda ya fito a zahiri shine domin a kai ga wani hadafi, domin a fahimci waɗansu nusus, domin a fahimci waɗansu mutun matanoni wanda ake so a fahimci menene ma'anin da suke cikinsu, kamar abin da ya shafi lugga ko kuma wasu aƙaliyat ko wani abu makamancin haka. Ana amfani da su ne domin ya kasance an fahimci wani matani na cikin abin da ya shafi littafi na fiqhu ko na usul ko wani abu makamancin haka, wanda a ciki ne za a fahimci waɗannan istilahohi ɗin da aka koya a cikin menene abin da ya shafi lugga ko aƙaliyat ko wani abu makamancin haka. Saboda menene? Shi malamin da ya kawwana ko ya rubuta wannan littafi din ya yi amfani da waɗannan istilahohi din da ya kasance an koya a cikin waɗannan littattafai din, wanda aka koye su ba dan akan kansu ba sai dan a kai ga wancan hadafi din. To tunda ya yi amfani da su kuma akwai waɗansu ma'ani a cikin su ta yadda ba za a fahimci hadafi da garat ɗin malamin da ya rubuta wannan littafin ba, ba ce sai an koyi wannan durus ɗin na farko, sai ya kasance an koye su domin a kai ga wancan hadafi ɗin. Don haka wanda duk abin da aka tashi da shi, sawan abin da ya shafi karatu ne ko a rayuwar mu ta yau da kullum ne, ake amfani da shi ba dan akan kansa ba, la li ajali nafsihi bal li ajali ghairihi, ba dan akan kansa ba sai domin ya kasance saboda waninsa, wannan shi yake da ma'anar menene? Ali. Amma abin da ake yi saboda shi akan kansa ne, to shi wannan shi ake kallo da menene? Lihazi na istiqlali. Idan mun fahimci wannan bayanin, Malam Yahaya, in muka dawo za mu fahimci cewar ashe lokacin wanda ya kasance yake da irada istimaliya, ta yadda yake so ya ambaci lafazi domin mai sauraro in ya ji wannan lafazi din ya sawwaro da ma'anar wannan lafazi din a zihininsa, wanda ya kasance an tanadi wannan lafazi din domin wannan ma'ana din, yana kallon lafazi ne da lihazi ko kuma da duba na ali. Ita kuma ma'ana yana kallon ne da lihazi na menene? Istiqlali. Me yasa? Saboda hadafinsa da garat ɗinsa da nufinsa shine ya ɗau wannan ma'anar da take cikin wannan lafazi ɗin, ko kuma wannan ma'ana ɗin da aka tanadi wannan lafazi ɗin domin ita, ya kasance mai sauraro idan ya ji wannan lafazi ɗin ya halatto da wannan ma'ana ɗin a cikin zihininsa. Shine wannan hadafinsa. To don haka ita wannan ma'ana ɗin, in har ya kasance wannan shine hadafinsa, to zai kasance yana kallanta ne da lihazi na istiqlali. Aikinsa me ya hadafi da garat ɗinsa da abin da ya sa ya tashi da wannan aiki ɗin, saboda ya haƙaƙar da wannan ma'ana ɗin a zihinin mai sauraro. Idan har ya kasance haka zai kasance, to yana kallon ma'ana da ma'anar menene? Istiqlali. Amma sakamakon cewar ba zai iya kaiwa ga wannan hadafi ɗin ba sai ya amfani da wata ala da wata ada wadda ita ce menene? Lafazi. Sai ya kasance to yanzu zai yi amfani da wannan lafazi ɗin domin ya kai ga wannan hadafi ɗin nasa. Amma hammu da gam ɗinsa ba shine menene? Lafazi ba. Me zai tabbatar mana da haka? Ta hanya biyu. Da zai iya Kaiwa ga hadafinsa ba sai ta hanyar lafazi ba, ba zai amfani da lafazi ɗin ba. Dalili na farko. Dalili na biyu, da zai iya amfani da wani abu wanda ba lafazi ɗin ba ya kai ga garat ɗinsa, wanda buƙatar cewa da shi ya fi lafazi ɗin sauƙi ko kuma ya fi kusa da shi, to ba zai amfani da lafazi ɗin ba. Wayannan dalilan su suke ƙara tabbatar mana da cewar lafazi ala ce, wasiƙa ce, wasila ce domin ya kai ga menene? Hadafinsa. Don haka idan har ya kasance da irin wannan ma'ana ɗin yake isti'mal ɗin lafazi, to zai kasance menene wannan isti'mal ɗin? Zai kasance yana yin isti'mal ne da lihazi na me? Na ali, ta yadda ya kasance yana yin amfani da shi ne domin ya kai ga menene? Hadafinsa. Zuwa nan guri ɗin, Malam Yahaya, Malam ya ƙara bayyana mana cewar mai irada istimaliya, bayan ya bayyana mana a nukuta ta farko cewar yana amfagarat ɗinsa da hadaf ɗinsa shine ma'ana, shi ita kuma shi lafazi yana amfani da shi ne domin ya kasance mata wata wasila domin kaiwa ga ma'anarsa. Sannan kuma ana ƙaddamar da lafazi ne akan ma'ana saboda ta yadda zai kasance ƙaddamar da shi, shi yake haƙaƙar da cewar shi ala ne, wasuƙa ne, ta yadda zai kasance ba zai kai ga hadafinsa da ma'ana ba sai ta hanyar lafazi. Bayan ya yi wannan bayani din, sai ya ƙara yi mana bayani da zai ƙara tabbatar da haka, na cewar idan har mun fahimci wannan bayani din, to zai kasance ana mai irada istimaliya yana amfani da lafazi ne, ko yana kallon lafazi ne, ko yana sawwara lafazi ne da lihazi ko da duba na menene? Na ali. Shi kuma ita kuma ma'ana yana mata duba da lihazi na menene? Na istiqlali. Ta yadda zai kasance ita me yasa ta karɓi sunan istiqlali? Saboda hammu da gam ɗinsa da garat ɗinsa shine kaiwa ga wannan ma'ana ɗin, amma ba zai kai gare ta ba sai ta hanyar menene? Lafazi. Me ya ƙara tabbatar mana da haka shine cewar da yana da zai iya kaiwa gare ta ba ta hanyar lafazi ba, ba zai amfani da wannan lafazi ɗin ba. Da zai iya yi ta wata hanyar ba ta hanyar lafazi ba, sakamakon ta fi sauƙi ko ta fi kusa gare shi, da zai canza lafazi ɗin ya yi amfani da wani abin. Hakan yake ƙara tabbatar mana da cewar lafazi ana yin amfani da shi ne da lihazi na ali ba na istiqlali ba. Zuwa nan guri ɗin malam ya ƙara mana, ya gama mana bayani akan wa'annan nukat ɗin guda biyu. Me hadafin yin bayani akan wannan nukat ɗin guda biyu? Domin ya ƙara tabbatar mana ko kuma ya yi mana bayanin kaifiya ko hanyar da aka bi gurin haƙaƙar da ma'ana ta isti'mal da tafsirin da yake cikinsa da kuma wannan istilahat ɗin guda uku da suke cikinsa. Nukuta ta gaba shine ta yadda ya kasance malam zai ba mu misali nasa wanda zai ƙara tabbatar mana da abin da wannan bayani ɗin da ya kasance ya yi bana. Wanda Malam Yahaya, fakam da yawa a cikin wa'yansu ulum ɗin, ta hanyar ba da misali za ka ga cewar ta'arifi da tafsirin ta'arifi da natijar da ake so a kai gare ta ta hanyar tafsirin yin wannan ta'arifi ɗin take fitowa fili ta hanyar ba da misali. Wanda a nan guri ɗin malam yana so ya ba mu misali, yake cewa zai ba da wa'annan ibarori ɗin guda biyu, idan muka yi dukka a gare su, in muka yi dukka a cikin su, za su ƙara fito mana da wannan ma'anar ta ali da istiqlali, wanda ali ɗin ake yin lihazin lafazi da shi, istiqlali ake yin lihazin ma'ana da shi. Yake cewa annadhru fil mir'ati da kuma annadhru ila mir'ati. Duba izuwa ko kuma kallo izuwa cikin
madubi.
Madubi da kallo izuwa ga madubi, yake cewa suna da bambanci. Idan muka fahimci wa'annan bambanci din, to wa'ancan istilahohi din guda biyu za su ƙara fito mana fili, shine ali da istiqlali. Ta yaya? Yake cewa lokacin da ya kasance mai wanda yake so ya ga fuskarsa a cikin madubi, to wani irin lihazi da wani irin kallo zai kalli wannan madubi din? Zai kalli cikin madubi din ne, shine an-nadhru fil mir'ati. Saboda menene? Yana so ya kalli fuskarsa a cikin wannan madubi din ba tare da kallon shi madubi din ba, tare da gafala zuwa ga kallon madubi din. Sai ya kalli fuskarsa a cikin wannan madubi din. Sai madubi din ya kasance masa ala, ya kasance masa wasita, wasila wadda za ta ba shi dama ya kalli menene? Fuskarsa. A lokaci guda yana kallon fuskarsa, a lokaci guda kuma yana amfani da madubi din, amma kuma a lokaci guda yana ya gafala zuwa ga madubi din.
Gafala wace iri? Wanda malam zai mana bayani a kanta, ta yadda in aka kawo za a yi masa iskali kuma zai warware iskali din. Wanda wani tun kafin mu je ga warware wannan iskali din, wani zai iya tambaye cewar ya za a yi, da wace irin ma'ana ya kasance yana gafala? Zai iya yiwuwa yana gafala zuwa gare ta. Ta yaya? Ta yadda Malam Yahaya, fakam da yawa mutum zai kalli zuwa ga madubi, amma zai kalli zuwa cikin madubi lokacin da yake so madubi din ya haikaito masa fuskarsa ta yadda yake so ya kalli fuskarsa a ciki, amma ba tare da lihazin cewar ba maki wannan madubi din akwai dan dishi-dishi a cikinsa, ko ruwa ya dan zuba masa ya dan yi dishi-dishi da makamancin haka ba. Ba zai iltifati zuwa ga wannan dishi-dishi din ba. Amma a lokaci guda kaga ya gafala zuwa ga menene? Asalin kallon shi wannan madubi din. Saboda da ya kalli asalin wannan madubi din, zai kalli, zai ga menene wannan dishi-dishi din da yake ciki. Amma kuma a lokaci guda inda za a tambaye shi, Malam Yahaya, a ce me yake kallo, ko kuma ina yake kallon fuskar sa?
Zai ce yana kallo a cikin madubi.
Amma kuma a lokaci guda kuma ya gafala zuwa ga madubi din, saboda a lokacin bai iya gano cewar wannan madubi din yana da menene, dishi-dishi ko wani abu makamancin haka ba. Kuma da za mu yi duba wa bilkhusus irin madubin da ake zuwa a kafe, ba irin wanda ko a cikin ɗaki ko a wani falo ko a wani guri haka, zaka ga inda zaka kalle shi ba za ka kalla ila wannan madubi din ba fihi ba, zuwa ga madubin za ka yi kallo, ba za ka rasa dan wani ko ya dan yi dishi dishi ko wani abu ya dan fada masa ko wani A santo.
haka dai.
Amma sakamakon baka iltifatin ka mi'a bil mi'a ba zuwa gare shi ba ne, sai kasance menene, ba za ka kalli wannan abin da yake kan madubi din ba.
Shi yasa wani lokacin ma idan mutum zai yi iltifati sai ya ce to bara na dan shashare
tukuna. Ahsanto. Amma kuma a lokaci guda ba za ka ce baka kallon madubi ba. Me dalilin da ya sa baka kallon madubi? Shine cewar in aka tambaye ka aka ce a me ka duba fuskar ka, za ka ce a madubi. Amma idan aka ce maka kuma, kaga kenan kana kallon madubi. Amma idan aka ce maka kuma a jikin madubi ɗin nan da akwai wani dishi, za ka ce kai baka lura ba. Kaga kenan a lokaci guda akwai lihazin kallon madubi din, kuma akwai gafala daga kallon madubi din. Don haka saboda menene, me dalilin haka din? Saboda ka a lokacin da kake kallon madubi din kana kallon sa ne da lihazi na ali, ba da lihazi na istiqlali ba. Me lihazin ka a istiqlali a daidai wannan lokaci din? Fuskar ka shine. To idan ya kasance don haka sai ya ce an-nadhru fil mir'ati yana da ma'anar cewar menene, lihaz kallon madubinka a wannan da wannan ma'ana din, kallon madubi ne da ma'anar da lihazi da kallo na menene, ali, shine fil mir'ati. Amma a lokacin don haka kallon ma'ana ta hanyar lafazi da wannan irin misalin da malam ya ba mu a wannan game da fuska da madubi, to ma'ana ta shi lafazi yana da ma'anar madubi ne, don haka yana da ma'anar menene, ali ne. Amma a lokacin da ya kasance mutum yana kallon madubi da lihazi na istiqlali, da wace irin ma'ana? Da ma'anar da wannan ibara din za ta fito mana da shi, shine menene, an-nazaru ila al-mir'ati, shine kallo zuwa ga madubi. Ta yaushe ne wannan ma'anar za ta fito? A lokacin da mutum yake so ya sayi madubi. Idan ya je misali kasuwa ko shagon da ake sai da madubi, me yake dubawa? Madubin yake dubawa, cewar ya girman da yake so, cewar ba shi da wani naƙasu, bai fashe ba, ba shi da wani abu da wanda ya kasance baya so ko kuma baya buƙata a cikin wannan madubi din. Sai kasance me zai yi? An-nazaru ila mir'ati zai yi kallo zuwa ga menene, madubi din ne, wanda a lokaci guda zai kasance ya gafala zuwa ga kallon surarsa, zuwa ga kallon fuskarsa a cikin wannan madubi din. Amma a lokacin da yake kallon madubi din, fuskarsa fa ta fito, bal ma ya ganta. Amma da za a tambaye shi, muƙaddar cewar da ya sai madubi din ya fito, sai a gan shi da wannan madubi din a hannunsa, sai a ce masa, sai wani ya kalli fuskarsa, ba mamaki ko wani abu ya samu fuskarsa wanda ya kasance ba ɗabi'i ba, sai ce ya fuskar ka ta yi haka? Sai ce ai shi bai sani ba. Sai ya ce baka ga da, amma me yasa baka duba a jikin madubi ba? Sai ce ai wannan ya kalli madubi din amma bai gani ba. Sakamakon menene? A lokacin da yake kallon madubi din yana kallon sa ne da lihazi na istiqlali. Sakamakon menene? Madubin yake so ya kasance ya saya, tare da gafala ga menene, kallon fuskarsa a cikin wannan madubi din. Don haka da wannan ma'ana din sai kasance lokacin da ya kasance mai irada istimaliya yana kallon lugga, yana kallon ma'ana da wannan ma'anar ta madubi da fuska ta biyu, wanda shine da ma'anar an-nazaru ila al-mir'at, lokacin da yake so ya saye ta, yake so ya sayi wannan madubi din, sai ya kasance da irin wannan ma'ana din yake kallon menene, Da irin wannan ma'ana din yake kallon ma'anar da yake so ya sau. In ya ambaci lafazi, sai ya kasance mai sauraro ya sawwara wannan ma'ana din a cikin zihininsa. Don haka sai da wannan misali din malin yake so ya bayyana mana cewar annadharu fil mir'ati da annadharu ila al mir'ati su suke bayyana mana ma'anar istiqlali da kuma ali, ta yadda hakan zai ƙara fito mana fili da cewar a lokacin da mai irada istimaliya yayi bayanin ko kuma ya ambaci lafazi, to yana da ma'anar menene? Annadharu fil mir'ati ne da ma'anar ali. Amma daga lokacin da ya kasance yana tasawurin ma'ana wanda yake so mai sauraro ya sawwara a cikin zihininsa, to yana da ma'anar menene? Annadharu ilal mir'at ne da ma'anar menene? Istiqlali. Wanda izuwa nan guri din malam ya bayyana mana yadda ya kasance wa'annan maratib din ko kuma wa'annan marahil din ko wa'annan nukat din guda uku suke bayyana mana yadda aka haƙaƙar da ma'anar isti'mal tsakanin lafazi da ma'ana. Ta yadda ya kasance wanda yake da irada istimaliya ga yadda ya kasance yana amfani da lafazi ko kuma yana sawwara lafazi, da kuma yadda ya kasance yana sawwara ma'ana. Wanda a nukta ta farko ya bayyana mana yadda ya kasance yana hadaf da garat ɗinsa shine kaiwa ga ma'ana. Lafazi yana amfani da shine menene? Ka wasita ko adat wanda za ta kai shi ga wannan ma'ana ɗin. Wanda yake ya ƙara mana da cewar ita shi lafazi shi ake fara amfani da shi kafin a kai ga menene? Ma'ana. Wannan ma'ana ɗin ko kuma wannan nukuta ɗin ita ta haifar mana da nukuta ta biyu, wanda take yi mana nuni da cewar idan har ya kasance haka ne, zai kasance shi lafazi ana amfani da shi da ma'anar menene? Ali ne shi, ita kuma ma'ana da ma'anar istiqlali. Me zai ƙara fito mana da wannan nukuta ɗin ta biyu shine misalin da ya kasance ya bamu cewar shi in ya kasance an kalli, an yi amfani da wannan ibara ɗin wadda take da ma'anar annadhar fil mir'ati, wannan yana da ma'anar menene? Istiqlali ne. Amma in annadhar ila al mir'ati ne, wannan yana da ma'anar menene? Istiqlali. Bisa waɗannan bayanan da ya mana a cikin waɗannan misalsalai ɗin, yake ƙara fito mana da ma'anar cewar shi lafazi yana da ma'anar ali ne, ita kuma ma'ana tana da ma'anar istiqlali. Malam Yahaya, zuwa nan guri din, bayan malam ya ambata mana yadda aka haƙaƙar da ma'ana a cikin abin da ya shafi lafazi, sai yake so ya warware mana wani iskali wanda ya kasance masu iskali din sun kawo shi. Iskalin su shine cewar duk bayanin da malam ya yi na yadda aka samar da
lafazi,
aka samar da isti'mal da ma'anarsa ta hanyar ta'arifinsa da tafsirinsa da istilahohin da suke ciki, da yadda kuma aka haƙaƙar da shi isti'mal ɗin ta yadda ya mana bayanin yadda mai irada istimaliya yake tasawurin lafazi da ma'ana da bambancin da yake tsakanin su, ta yadda ya haƙaƙan mana da haka ɗin a cikin misalin da ya kasance ya gabata. Duka sun yadda da haka. Sai ya kasance amma mai iskali sai ya iskalin cewar, mai iskalinsa a cikin nukta ta uku ta ƙarshe, cewar ba malam ya ambata mana cewar idan mutum yayi mai wanda ya kasance yana da irada istimaliya yayi amfani da lafazi, to zai kasance yayi amfani da wannan lafazi din ne da ma'anar ali, amma domin ya kai ga menene? Istiqlali, wadda ita ce ma'ana, ta yadda zai kasance ya gafala daga shi lafazi din domin hadafinsa shine ya kai ga ma'ana din, amma a lokaci guda kuma yana amfani da wannan lafazi din, wanda ya ba misali ta hanyar mir'at, madubi da fuska, wanda ya kasance mai kallon madubi a lokaci guda yana kallon madubi din kuma amma ya gafala gare shi. Saboda menene? Inda za a tambaye shi cewar meye a jikin madubi din, zai sai bai sani ba. Kaga ya gafala kenan. Wannan cewar bai sani din ba shi yake tabbatar da gafalarsa. Amma kuma a lokaci guda yana kallon madubi din, yana menene? Lihazin madubi din. Ta yaya? Ta yadda za a ce da za a tambaye shi a ce a ina ka kalli fuskar ka ko kuma ta yaya ka gyara fuskar ka, zai ce menene? Ta hanyar kallon madubi. Kaga a lokaci guda menene? Akwai lihazi, akwai duba zuwa ga wannan madubi din, sannan kuma akwai lihazi, akwai menene? Gafala daga wannan madubi din. Bisa wannan ma'ana din sai suka kawo iskalin cewar ta yaya mutum zai kasance yana lihazi, yana duban abu a lokaci guda, abin nan kuma guda ɗaya, sannan kuma yana gafala zuwa gare shi. Me suke so su ce? Cewar ta yaya zai kasance yana istimali da lafazi, yana amfanuwa da lafazi domin ya kai shi ga ma'ana, sannan kuma da lihazi na ali, sannan kuma a lokaci guda yana gafala ga wannan lafazi din, ta yadda ya kasance kawai yana kallon menene?
Ma'ana ne.
Ma'ana ne. Na'am.
Sai masu wannan shine iskalinsu, ta yadda suka ambaci cewar akwai tanaqud, akwai karo a cikin wannan bayanin da malam yayi.
To kamar akramakallah, za mu ɗan je mu ɗan dawo.
Khairan.
Idan muka dawo sai ya zamto cewa mun ci gaba. To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fata za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa masu kallon masu girma, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Kada dai ku manta, malam ya fara karanto mana ishkali wanda suka yi dangane da ita wannan mas'ala da ake ta fafatawa, lafazi da ma'ana. To akramakallah, muna sauraron ku.
Malam Yahya.
Na'am.
A cikin nukuta ta uku ta ƙarshe, wadda ya kasance malam ya ambaci misali a cikinta ta yadda zai kasance akwai duba a lokaci guda kuma akwai gafala.
Na'am. Na'am.
Ta yadda misalin da muka malam ya bayar shine a lokacin da ya kasance mai kallon madubi zai kasance a lokaci guda yana kallon wannan madubi ɗin, kuma a lokaci guda ya gafala ga wannan kallon madubi ɗin.
Madubi ɗin.
Me ya bayyana haka ko ya tabbatar da haka shine da za a tambaye shi a ce menene a cikin wannan madubi ɗin na wa'yansu kamar ɗan ɗigoguna ko wani abu wanda ya kasance yana jikin madubi ɗin wanda ba zai hana shi ya kalli fuskarsa a cikin wannan madubi ɗin ba, zai ce bai sani ba. Kaga ya gafala kenan.
Na'am.
Amma kuma a lokaci guda za a tambaye shi a ce a ina ka kalli fuskarka, zai ce a jikin madubi. Nafsu shay shi ne dai al'amari din ga abin da ya shafi menene lafazi da ma'ana, ta yadda zai kasance yana amfani da lafazi ne domin kaiwa ga ma'ana, amma da a lokaci guda kuma yana kallon lafazi da lihazi na istiklali tare da menene gafala zuwa gare shi, domin hammu da gam ɗinsa shine ya kasance ya kai ga wannan ma'ana ɗin. A lokaci guda kuma yana kallon wannan lafazi ɗin sakamakon cewar ba zai iya kaiwa ga wannan ma'ana ɗin ba sai ta hanyar lafazi. Sai mai ishkali ya kawo ishkali cewar ba za a yi a lokaci guda ya kasance akwai duba zuwa ga lafazi kuma a lokaci guda akwai gafala zuwa ga wannan lafazi ɗin. Sai malam ya zai ba shi amsa cewar gafalar da malam yake yi nufi a cikin bayanin da ya gabata har da misalsalai ɗin da ya kasance ya ambata, ba gafala ce wadda take da ma'anar babu duba batatan zuwa ga lafazi ba ko zuwa ga shi wannan mir'at ɗin ba, madubi ba.
Madubin ba.
Ba gafalar da take da ma'anar cewar za a samu karo tsakaninta zuwa ga duba shine gafalar da ta kasance gafala ce mi'a bil mi'a, gafala ce batatan wadda ta kasance ba za ta taɓa haɗuwa a lokaci ɗaya da kuma duba ba.
Na'am.
Amma wannan gafalar da malam yake amfani yake ambata ita ce gafala ɗin da ya kasance akwai ta amma kuma a lokaci guda akwai duba zuwa ga wannan al'amari ɗin.
Na'am.
Bayanin da ya ƙara yi wanda zai ƙara fito da haka ɗin shine cewar duba ne zuwa ga lafazi ko kuma duba ne zuwa ga madubi, amma ba duba da ma'anar istiklal ba, ba duba zuwa kai tsaye ga ita wannan lafazi ɗin ba ko kuma ga wannan madubi ɗin ba. Nafs ba ta zuwa, ba ta duba na kai tsaye zuwa ga wannan lafazi ɗin wanda za ta kai shi ga wanda lafazi ɗin zai kai ta ga ma'ana ba, ko kuma wannan madubi ɗin wanda duba zuwa gare shi zai kai ga mutum ya kalli menene fuskarsa. Nafs ba ta wannan duba ɗin na menene na istiklal, bal tana duba zuwa gare shi ne fi wannan lafazi ɗin ko kuma fi wannan mir'at ɗin wanda yake da ma'anar ali, wanda domin idan lafazi ne ya kai shi zuwa ga ma'ana, idan kuma mir'at ne madubi ne ya kai shi ga menene ya kalli fuskarsa.
Na'am.
Don haka da irin wannan ma'ana ɗin shi ne malam yake kallon, yake ba da ma'anar gafala a lokaci guda kuma da menene lihazi a lokaci guda. Bal yake cewa bal ita nafs tana yin duba zuwa ga wannan lafazi ɗin ne, ko kuma tana duba zuwa ga wannan mir'at ɗin ne, wannan madubi ɗin ne a cikin duba na istiklali wanda ya kasance shine na ma'ana ko kuma na ita wannan sura ɗin. Da ma'anar kallon da take wa wannan lafazi ɗin ko kuma kallon da take wa wannan mir'at ɗin bisa misalsalai ɗin da malam ya ambata mana ya ɓoyu ko kuma ya ɓace a cikin kallon da take yi wa Ma'ana ko kuma ita wannan sura ɗin. Kaga a lokaci da wannan ma'anar sai ga cewar a lokaci guda yana yin kallo ɗin, a lokaci guda kuma ita nafs tana menene? Tana gafala ga wannan kallo ɗin, ta yadda zai kasance a lokaci ba zai kasance an samu wannan shi wannan karo ɗin da ya kasance mai iskali ya kawo ba. Don haka sai yake malin yake nuna mana cewar da lokacin da ya ce ana kallo zuwa ga ma'ana, afwan, ana kallo zuwa ga lafazi ko kuma ana kallo zuwa ga mir'at, amma a lokaci guda kuma ana gafala zuwa gare su, shine cewar da ma'ana guda biyu, cewar nafs ko kuma mai kallo ko mai irada istimaliya baya kallon lafazi da ma'anar istiklali ko kuma baya kallon mir'at da ma'anar istiklali. Saboda menene? Saboda hadafinsa da ba shi ne domin ya kai ga zuwa ga lafazi ba. Hadafinsa ba shi ne domin ya kai ga menene? Mir'at ba. Hadafinsa shi ne ya kasance ya kai ga ma'ana ko kuma ya kalli fuskarsa a cikin madubi. Amma ta wace hanya zai kai ga ma'ana? Ta hanyar lafazi. Ta wace hanya zai kai ga kallon fuskarsa? Ta hanyar madubi. Idan har ya kasance haka ne, to da wannan ma'anar ya kasance malin yana bayar da ma'anar wannan gafala din da kuma wannan duba din. Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu wanda zai ƙara tabbatar da haka shine cewar yana kallon ma'ana ne ko kuma yana kallon fuskarsa, ma'ana a cikin lafazi, fuska a cikin madubi, amma menene? Ta hanyar wata alar da ya kasance ita wannan ala ɗin ta ɓace ko kuma ta nutse a cikin wannan ma'ana ɗin wadda ya kasance ita ce hadafinsa da kuma ita ce ta sa dalilin da ya kasance yake kallon wannan ma'ana ɗin ko kuma yake kallon wannan lafazi ɗin, afwan, ko kuma yake kallon wannan madubi ɗin, wanda ya kasance yana kallon su ne ba da ma'anar istiklali ba, yana kallon su ne da ma'anar wasiɗar da za ta kai shi ga menene? Istiklali. Don haka kallon su yana ɓacewa a cikin wannan ma'ana ɗin ta istiklali, da ma'anar ita kallon lafazi ko kuma ita mir'at da ma'anar ali tana ɓacewa a cikin abin da ya shafi menene? Lihazi da duba na istiklali. Ya ce in har muka fahimci wannan ma'ana ɗin, to zai kasance wannan iskali ɗin da masu iskali suka kawo da cewar a lokaci guda mutum ya kasance yana kallo, a lokaci guda ya kasance yana gafala, yake cewa zai warware. Saboda menene? Wannan kallo ɗin da wannan gafala ɗin da ya kasance mai iskali ya kawo, malam ya ce ba da irin wannan ma'ana ɗin yake nufi ba, da ba da ma'anar gafalar da take muƙabilantar lihazi yake bayani ba, a'a, da ma'anar gafalar da take ɓacewa a cikin lihazi, wadda ita ce take da ma'anar ali ɗin da yake ɓacewa a cikin istiklali, da ma'anar lafazi ɗin da yake ɓacewa a cikin ma'ana, ko kuma da ma'anar madubin da yake ɓacewa a cikin a lokacin da ake kallon fuska. Wanda zuwa nan sai malam ya kasance ya warware wannan matsala din har yake, ko kuma wannan iskali din, har yake cewa idan har ya kasance ta bayyana mana da haka, to zai kasance wannan ma'anar lihazi da gafala din da malam ya kawo a cikin misalsalansa gurin haƙaƙar da yanda aka samar da isti'mal, yake cewa wannan za ta kasance menene? A mahallinta, kuma wannan iskali din da aka kawo zai kasance shi ma ba a mahallinsa ba. Don haka idan ya kasance an kalli lafazi amma da ma'anar istiklali, ta yadda zai kasance a lokaci guda ya kasance an kalle shi, a lokaci guda an gafala a kansa, ko kuma an kalli madubi a lokaci guda an kalle shi, a lokaci guda an gafala a kansa, wannan zai kasance ba zai ba da ma'anar da har za ta kasance an yi iskali a kai ba, ko kuma da ma'anar da ta kasance tana iya kasancewa an yi iskali sakamakon cewar menene? Gafala ko kuma lihazi yana muƙabalantar gafala, ko kuma gafala tana muƙabalantar lihazi. Amma da wannan ma'anar da malin ya kawo, gafala ba ta muƙabalantar lihazi, ko kuma lihazi baya muƙabalantar menene? Gafala. Bal lihazi ko istiqlali yana, lihazi yana, gafala tana bacewa a cikin lihazi, ko kuma istiqlali tana bacewa a cikin abin da ya shafi istiqlali, ko kuma abin da ya shafi lafazi yana bacewa a cikin ma'ana, ko kuma mir'at yana bacewa a lokacin da ake kallon sura. Zuwa nan guri din mallam sai warware wannan iskali din. Sai iskali na biyu shine cewar me wannan iskali din ya yi da an warware wannan iskali din kuma ya karɓi warwara din, Sai dai sai ya ce, sai ya kara kawo wani iskali din, yake cewa bisa wannan bayani din da malam ya yi na cewar lafazi yana ɓacewa a cikin ma'ana ne, bi ma'ana ma da ali yana ɓacewa a cikin istiqlali. A lokacin da ya kasance ba za a gafala zuwa gare shi ba, ba za a gafala zuwa ga lafazi ba. Sakamakon menene? Ana kallonsa, ana dubansa a lokacin da ake duban ma'ana. Ali ba zai kasance an gafala a gare shi ba, sakamakon lokacin da ake kallonsa duk abin da yake da ma'anar ali ana kallonsa a lokacin da ake lihazin istiqlali. Sai yake cewa idan har haka ne, ya yadda da warware wancan iskali fa bana yaya, amma zai kawo wani iskali din. Yake cewa idan har haka ne kuma ya yarda da haka din, to ba zai kasance a yi amfani da lafazi guda ɗaya a lokaci guda ɗaya akan ma'ana guda biyu ba. Saboda menene? Saboda idan aka yi haka, to shi lafazi din a cikin wace ma'anar zai ɓace?
Na farko ko ta biyu?
A san to har zai kasance ba za a ce yanzu gafala da lihazi sun haɗu ba. Zai kasance yanzu wannan lihazi din, wannan gafala din da aka yi ta lafazi, yanzu an yi lihazinta a lokacin da ake menene? Lihazin ma'ana. Ko kuma wannan gafala din da aka yi ta abin da ya shafi ma'ana, dukkan abin da yake da ma'ana na ali, yanzu an yi lihazinsa a lokacin da ake lihazin ma'anar menene? Istiqlali. Ko kuma wannan mir'at din da ake lihazinsa da ma'anar istiqlali ake gafala zuwa gare shi, yanzu za a yi menene? Lihazinsa a ma'anar menene? Da ma'anar ali, yanzu an yi lihazinsa da ma'anar istiqlali, ta yadda zai kasance yanzu babu wannan gafala din da za ta kasance ta samar da karo tsakanin gafala da kuma lihazi. Yake cewa to idan har ya kasance haka ne, to ba zai yiwu a yi amfani da lafazi ɗaya a lokaci guda akan kuma ma'anoni guda biyu ba. Saboda menene? Dalilin da ya ambata na cewar abin da ya haƙaƙu ko kuma abin da malam ya bada jawabi shine cewar shi lafazi yana kasancewa faniyan ne, bi ma'ana maza yana ɓacewa ne a cikin ma'ana a lokacin da ake lihazinta da ma'anar menene? Istiqlali. Idan har ya kasance haka ne, kaga kenan da ma'ana guda ɗaya. To idan har ya kasance haka ne, yake cewa ba zai hankaltu ba, hankali ba zai karɓi cewar kuma a wannan lihazin ko kuma a wannan an ɗin, a wannan lokaci ɗin, a wannan zamani ɗin, da wannan istimal ɗin guda ɗaya ya kasance kuma shi wannan lafazi ɗin yana ɓacewa a cikin wata ma'ana ɗin daban ba. Idan har ya kasance haka, wannan iskali ɗin nasa, to Malam Yahya, zai kasance kenan lafazin da ya kasance yana da ma'anoni guda biyu zai kasance ba shi da mahalli. Ko dai ya kasance ba shi da mahalli shi akan kansa lafazi din, saboda menene? Ba zai iya ba da ma'anoni guda biyu ba. Saboda menene? A lokacin da mai isti'mal, mai irada istimaliya yake so ya amfani da ya istimal din lafazi akan musta'mal fihi, ita ce ma'ana. To lokacin mun ce dole shi lafazi za a kalle shi ala ne, zai kasance menene? Ana lihazinsa da ma'anar ali ne, ita ma'ana da ma'anar istiqlali. To lokacin da ya kasance za a amfani da wannan lafazi din ta yadda zai kasance wannan iskalin da aka kawo ta yadda ba za zai kasance akwai karo tsakanin gafala da lihazi. To idan har ya kasance yana da ɗauke da ma'anoni ne guda biyu, to wannan iskalin na farko fa ba zai warware ba. Ta yaya? Ta yadda zai kasance to yanzu shi wannan lafazi idan an ambace shi, wanda ya kasance yana da ma'anoni guda biyu, kuma aka ambace shi a lokaci guda kuma akan wayannan ma'anoni guda biyu din a wannan lokaci din, to a cikin wacce ma'anar zai kasance ya ɓace har ta yadda zai kasance ba a samu karo ba tsakanin lihazi da ma'ana, afwan, tsakanin lihazi da gafala, ta yadda zai kasance ya ba da waccan ma'anar ko kuma wannan warware iskali ɗin da aka yi na farko, na iskali na farko yana nan a mahallinsa, ta yadda zai kasance wannan iskali ɗin da jawabinsa ba zai menene warware ba. Wanda idan har ya kasance ba a ba da wannan jawabi ɗin na biyu ba, to wancan iskali ɗin na farko ba da aka ba da jawabinsa zai kasance bai warware ba. Don haka sai ba ya ƙara ba da misali ta yadda zai kasance shi mai iskali ɗin iskalinsa ya ƙara fitowa fili. Yake cewa da za mu ƙaddara cewar lafazi na alif an ambace shi ta yadda zai kasance ya ɓace a cikin abin da ya shafi ma'ana ta ba, to ba zai kuma lokaci guda ya kasance shi wannan lafazi ɗin na alif ya ƙara ɓacewa a cikin ma'ana ta jim ba. Wanda hakan yake ya ce hakan yana bayyana a cikin Kalimomi ko kuma ambato na malaman usulu inda suke cewa baya halatta a yi isti'mal, a yi amfani da lafazi a cikin abin da ya huce ma'ana guda ɗaya. Da ma'anar cewar baya halatta a yi amfani da lafazi a cikin ma'anar da ta wuce ma'ana guda ɗaya kuma a lokaci guda. Amma amfani da lafazi a cikin ma'anoni guda biyu a lokuta mabambanta, suka ce wannan babu matsala. Amma a yi amfani da lafazi guda a cikin ma'anoni mabambanta kuma a lokaci guda, yake cewa wannan akwai matsala. Me matsala ɗin? Shine cewar ishkali na farko fa ba zai warware ba. Me ishkali na farko? Shine za a samu menene? Karo. A ina za a samu karo? A cikin lokacin da ya kasance akwai gafala kuma akwai lihazi. Ta yaya? Ta yadda zai kasance to shi wannan lihazi din akan wace ma'ana zai kasance ya ɓace? Shi wannan ali din a cikin wace ma'ana, a cikin wace istiqlaliya zai kasance ya ɓace? Ita ce ma'ana. Shin a cikin ma'ana ta farko ko kuma a cikin ma'ana ta biyu? Tunda ya kasance shi wannan lafazi din yana da ma'ana, yana ɗauke da ma'anoni guda biyu, kuma an yi istimal ɗinsa a lokaci guda kuma akan wa'annan ma'anoni ɗin guda biyu. Da ya kasance an yi amfani da shi ne a lokaci mabambanta, akan a lokaci mabambanta kuma a ma'anoni mabambanta wanda ya kasance yana ɗauke da su, to wannan iskali ɗin ba zai kasance menene ya zo ba, ballantana har ya kasance warid. Amma idan ya kasance a'a, a lokaci guda ne kuma a cikin ma'anoni ɗin guda biyu ne, to zai kasance iskali na farko bai warware ba, ballantana a zo ga warwarar da iskali na biyu, wanda kuma ya kawo iskali na biyu ne daman bayan an warware masa iskali na farko. Sai malam zai warware masa shi ma wannan iskali din. Duk da Malam Yahaya, akwai wani ɗan guntun iskali da zai war ko kuma wani juzi'i na wannan iskali din na biyu da zai yi saura, amma a nan gaba malam zai warware mana shi. Yake cewa babu matsala a nan guri din ya kasance an yi amfani da lafazi ɗaya a cikin ma'anoni guda biyu, ta yadda zai kasance shi wannan lafazi ɗin wanda yake da ma'anar ali ya ɓace a cikin ma'anar istiƙlali ta ma'anar wannan lafazi ɗin. Sai ya ce ta yadda zai kasance shi wannan lafazi ɗin sai ya kasance ya ɓace a cikin tarkibi na wa'annan ma'anoni ɗin guda biyu. Bi ma'ana maza su wa'annan ma'anoni ɗin guda biyu sai ya kasance suna da lafazin da ya kasance shi wannan lafazi ɗin sai a ɗauke shi da ma'anar yanzu an rakkaba wa'annan ma'anoni ɗin a ƙarƙashin wa'annan lafazi ɗin. Don haka sai ya kasance shi wancan lafazi ɗin wanda ya kasance an ambace shi da ma'anar da wanda ya kasance yana da ɗauke da ma'anoni ɗin guda biyu, shi lafazi ɗin ba zai shiga cikin, ba zai ɓace a cikin wa'annan ma'anoni ɗin guda biyu ba, zai tsaya a kan menene gwiwar da ta haɗa su. Bi ma'ana ma za wannan tarkib ɗin da ya kasance ya haɗa su haska ba da ma'anoni ɗin guda biyu, sai kasance a nan guri ɗin zai tsaya, sai kasance ya ɓace a cikin wannan ma'anar ta wannan tarkib ɗin da ya kasance ya rakkaba ma'anoni ɗin guda biyu. Da ma'anar da wace ma'ana? Muƙaddar misali, Malam Yahaya, idan muka ɗauki kalma ta al'ainu, kaga ido kenan ko, wanda zaka ga cewa ana amfani da shi akan idon ruwa ko kuma akan abin da ya shafi ido, gwiwa ko wani abu makamancin haka. To idan muka ɗauki wannan kalma ɗin ko kuma wannan lafazi ɗin na al'ain, wanda kaga shi ne lafazi, saboda menene kuma yana da ma'anar menene, ada ce ko kuma wasiɗa ce.
Ko ɗan leƙen asiri misali.
Na?
Ko ɗan leƙen asiri.
Ɗan leƙen asiri. Kaga wata ala ce ko wasiɗa ce da muke so ta kai mu zuwa ga wata ma'ana, wanda wannan ma'ana ɗin, wannan lafazi ɗin yana ɗauke da ma'ana fiye da menene, fiye da guda ɗaya. To idan muka ɗauki, sai ya kasance shi lafazi ɗin sai ya tarkizi akan shi menene tarkibin da ya kasance ya kawwana wa'annan ma'anoni ɗin. Bi ma'ana ma sai ya ɓace a cikin wannan tarkibi ɗin, ba zai kai ga menene wa'annan ma'anoni ɗin ba. Sai ya kasance a lokaci guda an samu menene, an samu lihazi kuma ba a samu menene, an samu wannan gafala ɗin da ta kasance ba ta yi menene ba, a samu tanakus tsakanin lihazi da gafala ba, ta yadda zai kasance an yi lihazin ali ko kuma ali ya ɓace a cikin menene istiqlali, ko kuma lafazi ya ɓace a cikin menene ma'ana, ko kuma mir'at ya ɓace a cikin lokacin da ake kallon fuska.
Na'am, to insha Allah dai.
Khairan insha Allah.
Karakallah. To masu kallon mu masu girma, insha Allah idan muka ƙara dawowa malam zai ci gaba da bayyana misalin yadda zai fito fili. Muna fatan za ku dakace mu. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci.
Muna fata za ku shigo filin domin ba da gudunmuwa ko kuma tambayoyi, saboda yau na ga kaman karatun ya ɗan yi zafi, malam ya kawo wasu masalsalai, kuma har yanzu dai muna kan warware ishkaloli insha Allah. To kafin mu fara samun kiran ku, akwai wasu saƙonni wanda suka shigo daga ku masu kallon masu girma. Insha Allah za mu fara da su kafin mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Sako na farko yake cewa, assalamu alaikum, ni ne Alhaji Wa'alamu Iliyasu Malali Kaduna. Da fatan su malam kuna lafiya. Ya miƙo muku gaisuwa, akramakallah.
To, muna
Sannan kuma ya ce Allah ya taimake mu bisa juriya da sabati domin taimakawa gaskiya a duk al'amarinmu. To amin summa amin. Malam Alhaji Wa'alamu Iliyasu, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Sannan mai sako na biyu yake cewa, assalamu alaikum malam, ina wuni, ya aiki, ya ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Sannan ya ce Allah ya biya ku da gidan aljanna. To muna godiya sosai, duk da dai wannan mai saƙon ɗin bai ambace sunansa ba. Sai mai sako na uku yake cewa, don Allah ina so a sani a group. To shi ma dai wannan dai ba suna, kuma dai insha Allah sai ya zamto cewa ya turo namban nasa, sai ya zanto insha Allah an miƙa ta zuwa ga waɗanda suke wannan ɓangaren, sai ya zanto an saka ku insha Allah. Sai mai saƙo na ƙarshe yake cewa, salam, barkanku da wannan lokaci. Sunana Umar Badarawa Kaduna, ina muku fatan alkhairi. To Malam Umar Badarawa, muna amsawa, Allah saka muku da alkhairi. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. To akramakallah, kuna cikin ba da misali ko kuma warware waɗannan ishkaloli, sai ya zamto cewa mun tafi hutu na rabin lokaci. Da fatan za mu ci gaba insha Allah.
Malam Yahya.
Na'am.
Malam bayan ya ba da amsa na cewar shi kamar yadda mai ishkali ya kawo cewar shi lafazi guda ɗaya wanda ya kasance yana da ma'ana fiye da guda ɗaya, to ba zai yiwu ya kasance an yi amfani da shi a lokaci guda ɗaya kuma akan wa'annan ma'anoni ɗin guda biyu ba.
Na'am.
Sakamakon me? Sakamakon zai kasance wannan ɓoyuwa ɗin ko ɓacewar da lafazi yake yi a cikin ma'ana, ta yadda zai kasance wannan gafala ɗin da aka ce tsakanin lihazi da gafala, duba da gafala ɗin, zai kasance ba a warware ta ba kenan. Saboda me?
To kamar muna da baƙo, akramakallah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Malam, ya kake da gida? Alhamdulillah.
Muna tare da wace malama ce? Afwan.
Narjis.
Na Malama Narjis.
Zakariya daga Kano.
Na'am. Barkanmu dai Malama Narjis.
Muna jin daɗin shirin. Barka, ya gida? Muna jin daɗin shirin nan. Allah Ubangiji ya ƙara girma. A gaishe mana da malam sosai. Allah ya ƙara mai girma.
To insha Allah, Malama Narjis tana gaishe ku insha Allah.
To muna ansa.
To shi ma malam ya amsa, kuma shi ma yana miko muku gaisuwa insha Allah. Ba mu san kuna da wata gudunmawa ko tambaya wanda za ku bayar a shi wannan fili na mai albarka ba.
A'a, no, komai yayi. Allah ya ƙara girma, babu komai.
To insha Allah sai a ci gaba da karanta kasancewa tare da mu, duk da dai ainihin wani lokaci bahasin yakan zo da 'yan wasu abubuwa, amma da inda aka zauna ana tsaye insha Allah malam har zuwa ƙarshe sai ya zanto cewa komai sun warware insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu Malama Narjis, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Shukran lakum. To kaman insha Allah Malama Narjis ta shigo ta yi gaisuwa ne, kuma dai muna godiya, Allah saka musu da alkhairi insha Allah. To malam, kuna mana bayani.
Malam Yahya.
Na'am.
Malam bayan ya ba da amsa akan wannan ishkali din na cewar shi lafazi din zai kasance yanzu yana ɓoyuwa ne akan abin da ya shafi tarkib na wa'annan ma'anoni din guda biyu. Gwiwar da ta kasance ta haɗa wa'annan ma'anoni din guda biyu sai ya kasance ya ɓace, ta yadda zai kasance ishkalin mai ishkali zai kasance yanzu an warware shi, ta yadda mai ishkalin sa dama Ina ne zai kasance shi wannan lafazi din ya ɓoyu, da yadda zai kasance wannan gafala ɗin da aka ce a lokaci guda ɗaya a yi lihazi kuma a yi gafala, zai kasance wannan iskali ɗin na farko yanzu an warware shi, har yanzu yana mahallinsa. Amma in ya kasance ba a san inda lafazi ɗin zai ɓoyi ba a cikin waɗannan ma'anoni ɗin guda biyu, to zai kasance wannan iskali ɗin na farko har yanzu ba a menene, ba a warware shi ba. Don haka zai kasance menene akan zai yi lihazi ko kuma zai ɓace ne akan abin da ya shafi wannan tarkibin waɗannan ma'anoni ɗin guda biyu. Bayan an ba da wannan iskali ɗin, sai shi wanda ya iskali ɗin, ko kuma an ba da amsar wannan iskali ɗin, sai mai iskalin yake yin nuni da cewar ai shi yana buƙatar ya kasance lafazi ɗin, ma'anoni ɗin biyu har yanzu menene, suna da istiqlaliyar su ta ma'ana. Amma idan aka
Kamar muna da wani bako a karan kalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Afwan, kamar muryanku ya yi ƙasa sosai, ko za a rage ƙaran TV haka?
Ok, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barkanmu da warhaka.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya iyali?
Alhamdulillah.
Afwan, muna tare da wani malami?
Kuna magana da Hamisu daga Zaria.
Muna tare da?
Kuna tare da Hamisu daga Zaria.
Hamisu?
Daga Zaria kuma?
Eh, Hamisu daga Zaria.
To, afwan, Malam Hamisu, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, muna jin program kan.
Ya ayyuka, ya mutanen Zaria?
To, alhamdulillah, muna
To, masha Allah.
Girma da ɗaukaka.
To, barkanmu dai, ba mu san wani irin gudunmuwa za ku iya badawa ba a cikin wannan fili namu mai tarin albarka.
Wallahi muna jin program kan, abubuwa yana tafiya da ya kamata. Allah ya ƙara, Allah saka da
To, masha Allah, in dai akwai dai wata matsala wanda ta kaɗan shiga duhu dai, insha Allahu malam yana nan a koda yaushe, za a ƙara a yi tambaya, malam zai ƙara warwarewa insha Allah.
To, insha Allah, to mun gode sosai sosai, muna godiya kan.
To, Malam Hamisu dai, muryanku dai ya ƙara yin ƙasa. Salamu alaikum. To, ban san ko mun rasa Malam Hamisu ba a kan layi. Malam Hamisu daga Zaria. To, insha Allah muna godiya sosai. Allah saka muku da alkhairi da bibiyan shi wannan fili namu da kuke yi insha Allah. To, akramakallah.
Malam Yahya.
Na'am.
Sai mai iskali ya, bayan an ba wa mai iskali wannan amsa din, sai yake ganin cewa
To, malam dai masu layukan, ai masu filin suna ta shigowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, alhamdulillah. Afwan, kamar muryan ku kuma dai ya ɗanyi ƙasa, ban san me yasa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Yin lafiya.
Alhamdulillah, muna sauraron ku akramakallah, fatan kuna lafiya. Ya ayyuka? Salamu alaikum. Mu muna sauraron ku. To, ba mu san ko su malam su ba sa jin sautin mu ba, amma mu dai muna jin nasu, kuma dai kaman ko mun rasa shi a layi ko kuma dai muryansu yayi ƙasa sosai insha Allah. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, akramakallah, barkanmu da warhaka, fatan kuna lafiya.
Lafiya, lafiya, alhamdulillah, ya kike?
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
Kuna tare da Mika'ilu Makode Makode.
To, Malam Mika'il, barkanmu da warhaka. Fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Barkanmu da Sannunku da ƙoƙari.
To, sannun mu baki ɗaya da mu da ku masu kallo.
Alhamdulillah. Allah ya saka muku da alheri.
To, insha Allah, ƙarin bayani ko tambaya dai insha Allah muna maraba, Malam Mika'il.
Kuma alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri.
To, insha Allah muna godiya sosai, Allah saka muku da alkhairi, da fatan za a ci gaba da bibiyan wannan fili namu mai albarka.
Amin.
To, Malam Mika'il, muna godiya, Allah saka muku da mafificin alkhairi. To, insha Allah.
Malam Yahya.
Yau dai daga malam sun fara sai ya zanto Mun samu bako.
Ba matsala, khairan insha Allah. Khairan.
Na'am.
Malam Yahya, bayan malam ya ba da wannan jawabi din na cewar lafazi zai yi.
To, malam, mun ƙara samun wani dai.
Khairan insha
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barkanmu da warhaka.
Malam, an yi lafiya?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Allah, alhamdulillah, karatu.
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
Muhammad Zakariya daga Kano.
Na Malam Muhammad Zakariya, to fatan kuna lafiya.
Allah, alhamdulillah, dama tambaya ce nake da ita.
Na'am, to insha Allah muna maraba Malam Muhammad. Na'am.
Malam, yanzu kamar mutanen da yanzu sai su zagi wa'yancan, su zagi wa'yancan. Kamar ɗariƙa, kai ba ga laifin wani ba. Laifin kanka sai ka je gano wani. Ka dinga ganin aibin wani. To me ya hukuncin wannan?
Na'am, kuna dai magana dai akan hukuncin zagi dai kenan a dunkule idan na fahimci tambayan ku. To insha Allah malam zai amsa muku, duk da dai mu muna bayani ne akan usul, amma dai insha Allah dai malam yana nan, insha Allah za a amsa muku tambayan ku insha Allah. Muna fatan Malam Muhammad Zakariya Kano zai saurara daga su malam insha Allah. Duk da dai gashi lokaci ma ya fara harara mu, amma dai insha Allah ina fatan su malam za su iya amsa shi tambayan Malam Muhammad Zakariya da yake cewa hukuncin zagi wanda wasu suke iya zagin wasu misali. Na'am, to kuma gashi mun ƙara samun wani akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya aiki?
Alhamdulillah, akramakallah, fatan kuna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Na muna tare da wani malami ne?
Muna malam, barka da zuwa.
Akramakallah, barkanmu da warhaka, fatan kuna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah, muna jin daɗin shirye-shirye.
To masha Allah.
Muna karuwa sosai.
Na sai dai ba mu tambaye sunan malamin ba.
Rabiu ne daga Hayin Banki.
Na Rabiu daga Hayin Banki, Kaduna kenan. Na Malam Rabiu.
Allah ya ƙara basira.
To alhamdulillah, muna godiya sosai da fatan za a ci gaba da bibiyan mu a wannan fili namu, Malam Rabiu.
Hello?
Eh, mu muna sauraron ku. Akwai wata tambaya ne, akramakallah? Salamu alaikum. To ban san ko Malam Rabiu ko ta yanke dai ko kuma dai dama dai sun shigo su yi gaisuwa ne. To insha Allah dai muna godiya, Allah saka musu da mafificin alkhairi. To akramakallah.
Malam Yahya.
Masu fili dai suna ta abun nan da fili, gashi bai fi saura kila minti 5 ba mu karkare. To insha Allah dai.
To game da wannan tambaya din?
Eh, shi akan zagi wanda ya yi wa Malam Muhammad
Shi malam, kamar a dunkule, duk da akwai yan uwa da suke bayani abin da ya shafi hukunce-hukunce. Amma abin da ya shafi kamar idan muka koma za mu ga a shari'a a dunkule wa bil khusus abin da ya shafi littattafai wanda aka tanada na bayanin ahkam hukunce-hukunce, za mu ga cewar a shari'ance babu wata, akwai haramcin yin zagi.
Sannan shi kamar ya yi mailin tambayan shi akan misali ɗan ɗariƙa zagi ɗan izala.
Ba wannan dalili ɗin na yin zagi. Mutum ya zagi wani akan wani dalili, ko da ko wancan bawan Allah ɗin ko wancan taraf ɗin ya yi abu bisa ya yi kuskure ne ko kuma ya yi laifi ne ko tsakaninsa da mahaliccinsa ne ko kuma shi tsakaninsa da shi ne, to hukunci ɗin kowane laifi babu zagi a ciki. Babu wani hukunci da shari'a ta tanada ta ce yanzu hukuncin wannan laifi ɗin shine zagi. Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, shi akan kansa zagi ɗin idan muka dube shi baya ba da halli, baya ba da mafita a mafi yawancin al'amura.
Sai dai ya ma ƙara.
Sai dai ya ma ƙara bayan shari'a bata tabbatar da shi a matsayin hukunci ba, sannan kuma in aka yi shi baya ba da mafita. Mai kaddara cewar sun samu matsala ne tsakanin su, ko kuma sun samu rashin fahimta, ko kuma sun samu saɓani akan wata tafiya ko wata shaksiya ko wani abu makamancin haka, wannan ya zage shi, wannan ba zai ba da mafita don ya kasance misali yanzu sun fahimci junansu ba. Nukuta ta uku shine idan ya kasance yanzu wani mutum ya zagi wani, wani ya mai wani abu sai ya kasance ya zage shi, ko bai yadda tafiyarsa ba ko bai yadda da ra'ayinsa ba, sai ya kasance ya zage shi, to shi ma fa in ba a samu mai tadabburi mai hankali da sauransu ba, shi ma zai kasance misali ya zage shi. Sannan kuma zai kasance yanzu ba za su taɓa kaiwa ga menene natija ba. Abin da kake so ya daina yi ko ya fahimta ko ya bari, To sakamakon wannan zagi din fa ba zai kasance misali ya bari ba. Don haka mafita a nan guri din shine kawai idan ya kasance ba a samu fahimta ba, ba kowace rashin fahimta ce ko rashin gane juna ba ne ko kuma rashin yadda da wani abu da ya kasance kai kana so ya kasance wancan ɗaraf ɗin ya yarda da shi, ba kowanne ba ne ya kasance dole sai an sama masa mafita ba ne. Wani abin zai kasance wannan saɓanin zaka ga cewar menene a mahallin sa yake, wani kuma zaka ga cewar saɓani ɗin ko rashin fahimta ɗin zai kasance kai ne ma ya kasance baka kai ga ganowar haka ɗin ba.
Na'am, kamar muna da bako. Afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai lalle ba ma jin sautin ku, akramakallah. Ban san ko za a ƙara kiran mu ba. Lallai sautin baya fitowa sosai. Na'am, insha Allah da fatan za a ƙara ƙoƙari saboda ba ma jin sautin gabaki ɗaya. Na'am.
Don haka idan har zai iya kasancewa misali rashin asalin matsala ɗin ko rashin fahimtar ta ko rashin gane ta ko rashin ya kasance an yadda da abin da kake, zai iya kasancewa takasir ɗin shi, kamar na'am, takasir ɗin shi mai yin zagi ɗin ne. Don haka a taƙaice zagi ba halli ba ne, ba abu ne tabbatacce ba, ba kuma shi yake ba da, ba abu ne tabbatacce a shari'a ba, ba kuma shari'a kuma bata zo da shi a matsayin ɗaukan mata a ɗauki wani mataki na hallin wata matsala ta hanyar zagi ba.
Hanyar zagi.
Hanyar hallil wahid shine ya kasance abu hanyar da shari'a ta ba da dama. Ba maki zai iya kasancewa ya danganta da ƙadiyya ɗin ko matsala ɗin. Ba maki shari'a ta ba da dama kowa ya ra'ayinsa.
Ga dai lokacin mu dai bai fi mana minti 2 ba insha Allah.
Khairan, ba maki shari'a ta ba da dama kowa ya ra'ayinsa. Ba maki gurin kai takasir ɗinka ne, kai ne baka gane ba, ya kamata ka gane. Ba maki hanyar da za ka bi ko da laifinsa ne ya gane, ya kamata ta hanyar ilmantarwa ne, ta hanyar irshadi ne, ta hanyar ya kasance an tattauna ne, ta hanyar abu uslubi mai kyau ne. Ba maki a'a kuma wata hanya ce da za a ɗau hukunci ɗin ko a yi wani abu makamancin haka, amma hukunci ɗin sakamakon ba zagi ba ne kuma shari'a ba ta tabbatar da ba ta zo da zagi ba, ballatana har ya kasance shine hukunci ɗin. Sai a ga matsala ɗin wace irin matsala ce, sai a ga wani irin hukunci shari'a ta tanada mata domin ya kasance an yi hallin mas'ala ɗin ko mushkila ɗin ko kadiya ɗin a bisa mahanga ta shari'a. Shine hikimar ya kasance dukkan abin da za a yi ya kasance an koma ga shari'a, an koma ga ahalin shari'a, an koma ga maganganun wanda ya kasance sun tabbatu a cikin shari'a domin ya kasance komai an ajiye shi menene a mahallinsa. In mataki ma za a ɗauka, a ɗauki mataki ɗin ya kasance a mahallinsa.
To a mintunan nan mu na ƙarshe dai ga wani saƙo da ya shigo mana, ina ga ƙila daga kan shi za mu karkare shi ne. Ya ce salam malam, muna jin daɗin shirin nan, Allah ya ƙara girma, a gaishe mun da malam, Allah ya ƙara basira. Sako daga Fatima Zakariya Muhammad Kano. To malama Fatima Zakariya, mun karanta saƙonki, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To karakallah, ban san ko kun gama maganganun ku.
Khairan insha Allah.
To insha Allah, masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin shi babban bakon namu kaman ko da yaushe, wato Sheikh Abdulrahman Adam, wanda shine yake gabatar da shirin, sannan kuma wanda yake jagorantar shirin wato ni kenan Yahya Yusuf Saminaka, a nan ne muke muku bankwana tare da fatan sake saduwa ko mu ce kasancewa tare da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.